أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi alal ibad, wanda littafi ne na tarihin Ahlul Bait alaihim salam, wanda shehinmu al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Ukbari al-Baghdadi, wanda aka fi sani da Sheikhul Mufid, ya wallafa shi. Ba mu gushe ba muna bayanin falala da manƙabobi da darajoji na Imam Ali alaihi salam a cikin yaƙoƙi da aka yi a musulunci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheikhul Mufid yana ƙulla fasaloli, yana yin bayani na irin jarumta da sadaukantaka da gwaninta da al'imam Ali alaihi salam ya yi wajen bawa addinin musulunci kariya, tare da bawa manzo Allah kariya da taimakon manzo Allah a cikin duk yaƙoƙin da aka yi na musulunci. Wanda ba mu gushe ba muna cikin ƙissar yaƙin Uhud. A Sheikhul Mufid ya ce faslun, wato wannan fasali ne shi ma. Wa qad dhakara ahlu siyari qatla Uhud min al-mushrikina fa kana jamhuruhum qatla amir al-mu'minin alayhi salam. Wato wa qad dhakara, wato ahlu siyari, wato malaman tarihi, zakara sun ambata, lallai sun ambata, qatla Uhud min al-mushrikin, waɗanda aka kashe daga cikin mushrikai, fakana jamhuruhum, kunzumin waɗanda aka kashe su a yaƙin Uhudu, qatla amirul mu'minin alaihi salam, sarkin muminai Imam Ali alaihi salam duk shi ya kashe mafi yawancin waɗanda aka kashe a yaƙin Uhudu na daga mushrikai. To wannan fasali a Sheikhul Mufid zai faɗo wasu, ba duka ba, wasu daga cikin waɗanda al-Imam Ali alaihi salam ya kashe su a wannan yaƙi na Uhudu a fagen daga, wanda wasu da yawa ishara ta gabata ta sunayensu. Yake cewa farawa Abdul Malik ibn Hisham qal, yake cewa Abdul Malik ibn Hisham ya rawaito, qala, yake cewa haddathana Ziyad ibn Abdullah an Muhammad ibn Ishaq qal, daga Muhammad dan Ishaq yake cewa, ko ya ce kana sahibu liwa'i Quraishin yawma Uhudin Dalhatu ibn Abi Talha, Dalhatu ibn Abi Talha ibn Abdul Uzza. Yake cewa wato ma'abocin tuta wanda tutar kafirai Quraish take a hannunsa, babbar tutar nan ta Quraishawa tana hannun Dalhatu ibn Abi Talha ibn Abdul Uzza ibn Uthman ibn Abdiddar, wanda shi mun faɗa daga Banu Abdiddar yake. Qatalahu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Imam Ali tsira da amincin Allah shine kashe wannan Talha ibn Abi Talha wanda ake kiransa Kabshul Katiba, kamar yadda ya gabata a fasalin da ya wuce. Wa qatala ibnahu Aba Sa'id ibn Talha. Sannan Imam Ali alayhi salam ya kashe ɗan cikinsa, shi ɗan Talhatu ɗin wanda ake kiransa Aba Sa'id. Wa qatala akhahu Kildata ibn Abi Talha. Sannan ya kashe ɗan uwansa wanda shine Kildata ɗan Abi Talha. Wa qatala Abdullah ibn Humayd ibn Zuhrata ibn al-Harith ibn Asad ibn Abd al-Uzza. Sannan Imam Ali alayhi salam ya kashe Abdullahi ɗan Humayd ɗan Zuhrata ɗan Harith ɗan Asad ɗan Abd al-Uzza, shi ma ba Quraishi ne. Wa qatala Abul Hakam ibn al-Akhnas ibn Shariq al-Thaqafi, ya kashe wannan shi ma Abul Hakam. Wa qatala al-Walid ibn Abi Hudhayfa ibn al-Mughira. Sannan Imam Ali alayhi salam ya kashe shi ma wannan da ake kiransa Walid ibn Abi Hudhayfa. Wa qatala akhahu Umayyah ibn Abi Hudhayfa ibn al-Mughira, shi ma Imam Ali alayhi salam ne ya kashe wannan. Wa qatala Ardat ibn Sharhabil, wa qatala Hisham ibn Abi Umayyah wa Amr ibn Abdullah al-Jahmi wa Bishr ibn al-Malik, duk Imam Ali alayhi salam ne ya kashe su. Wa qatala Sawaban, Sannan ya kashe wani da ake kiransa Sawab. Mun yi ishara a baya lokacin da Imam Ali alayhi salam ya kashe duk waɗannan, sai wani bawansu da ake kira Sawab, maula Bani Abdiddar, wani baran Banu Abdiddar, shi ma ya yunƙuro ya ga an kashe iyayen gijinsa. Fakan shi ma Imam Ali alayhi salam yana zuwa kwaf ɗaya buge shi ya kashe shi. Fakana al-fathu lahu, sai ya zama buɗi na wannan yaƙin da aka samu da nasara ga Imam Ali alayhi salam yake wannan nasara ɗin. Wa ruju'un nasi min hazimatihim ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da dawowar mutane da suka yi bayan sun yi hazima, wato sun tarwatse sun ban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka ishara lokacin da ka baya suka dawo. To saboda shine bi maqamihi, saboda tsayuwarsa, ya zubba anhu dunahum, Imam Ali alaihi salam a lokacin ya tsaya yana ba manzo Allah kariya lokacin da waɗannan duk suka gudu suka arce. Wa tawajjaha al-itabu min Allah ta'ala ila kafatihim la hazimatihim yawma idhin. A Shaykhul Mufid yake cewa wa tawajjaha al-itabu, sannan zargi da kuma kwankwashe Allah subhanahu wata'ala a ranar ya kwankwashi wato ainihin dukkanin waɗanda suka gudu, li hazimatihim, saboda guduwar da suka yi suka bar manzo Allah. Siwahu, in banda Imam Ali alayhi salam, shi kadai ne wannan itab din ba a wajja har gare shi ba, wato ba a kwankwashe shi ba, ba a zarge shi ba. Wa man thabata ma'ahu min rijali al-ansar, da kuma waɗanda suka dake tare da Imam Ali alayhi salam, wanda su ma mun faɗe su a lokacin wasu 'yan tsirari sun tsaya tare da manzo Allah bayan Imam Ali alayhi salam na daga ansar, wato mutanen Madina. Wa kanu thamaniyata nafarin, an ce mutum takwas ne lokacin suka tsaya tare da manzo Allah sai Imam Ali alaihi salam. Wa qila, an kuma ce arba'ata aw khamsa, wato mutum ainihin arba'atun aw khamsa, mutum tara ne ko mutum huɗu ne ko biyar suka tsaya, ba mutum takwas ba a bisa wata ruwaya. Almuhim dai 'yan tsirari ne suka tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba duka ba. Wa fi qatlihi, a cikin ainihin bajinta da Imam Ali alaihi salam yayi ta kashe su, man qatala, wato kashe wanda ya kashe, yawma Uhudin, a wannan yaƙi na Uhudu, wa ana'ihi fil harbi wa husni bala'ihi, da kuma yadda Imam Ali alaihi salam ya sha fama ya dake, da kuma husnul bala, yadda ya yaƙi irin na mazaje, ya yi ƙoƙari wajen yaƙar mushrikai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya qulu al-Hajjaj ibn Alat as-Salami, wato Hajjaj yana faɗa a cikin waƙe yana cewa: lillahi ayyu mudhabbibin an hizbihi an ibn Fadimata al-mu'imma al-mukhwila, جادت يداك له بعاجل طعنة تركت طليحة للجبين مجدلا، وشددت شدة باسل فكشبتهم بالسفح إذ يهوون أسفل أسفلا، وعللت سيفك بالدماء ولم تكن لترده حران حتى ينحلا. Yake cewa lillahi ayyu muzabbibin an hizbihi, wato ainihin mamaki da kuma jinjina madalla da irin wannan mai ba da kariya ga rundunarsa, ga mutanensa, wato Imam Ali alayhi salam. Sai ce wa nake nufi da wannan jarumi? A anibna Fadimatal mu'immal mukhwila, ba kowa nake nufi ba face dan Fadimatu, shine Imam Ali alayhi salam, domin mahaifiyarsa ita ce Fadimatu bintu Asad bin Hashim. Yake cewa to ina nufin dan Fadimatu binta Asad, shine Ali dan Abi Talib. Madalla da irin ainihin gumurzu da ƙoƙari da yayi wajen ba da wannan kariya da ije musu sharrin magauta a fagen daga. Al-mu'immal mukhwila, wato wannan kuma sifa ce tashi, wato wanda ya kasance mu'immun mukhwalun, wato ainihin wanda yake wato baffanninsa da kuma kawunnansa suke mutanen kirki masu girma da daraja. In an ce mutum mu'immun mukhwalun, wato ainihin ko mukhwilun, wato ainihin wanda baffanninsa da ainihin ka bayan baffanninsa da kuma Wato kawunansa suka kasance mutane ne kurama masu girma da daraja. To madalla da Imam Ali alaihi salam da fanninsa da kawunansa suka kasance masu daraja da girma. Yake cewa jadat yadaka lahu bi ajili da'anatin, wato yadaka, wato hannayenka guda biyu, jadat wato sun kyauta lokacin da suka yi sauri wajen ainihin kai masa ainihin suka, da wannan sukan ne tarakta Ɗulaihata, wato kaba Ɗulaihata, wato Ɗalhata bin Abi Ɗalha, lil jabini mujaddala, yana kife wato ainihin akan wato fuskarsa, bayan ka soke shi ka sare shi ya kifa kif akan fuskarsa. Wa shadatta shaddata basilin fakashaftahum. Imam Ali alayhi salam yake cewa wa shadatta, kuma yake cewa wa shadatta, wato ainihin shadatta ka kai sara irin saran nan na jarumai, shine shaddata basilin, wato sara irin na jarumai, fakashaftahum, sai ka tarwatsa su ya Ali. Bisafi, wato idh ya hawauna, a lokacin da suke gangarawa, bisafi ƙasan dutse, asfala asfala, can ƙasa ƙasa, wato suke tserewa. Wa alalta saifaka, yake cewa alalta saifaka ya Ali, a wannan lokacin ne fa alalta saifaka, wato ainihin ka shayar da takobinka, shine alalta saifaka, ka shayar da takobinka biddima'i, da jininsu. Walam takun, baka kasance ba, litaruddahu harrana hatta yanhala, wato baka kasance ka maida takobinka ba harrana, wato yana cikin kishi, sai da ka kosar da shi da jinin waɗannan mushrikai ya Ali, hatta yanhala, wato sai da ya zamanto yanhala, wato takobinka ya ƙoshi, ya sha, ya ƙoshi da jininka, bai koma da jininsu, bai koma da kishirwa ba. To wannan baituka ne da suke nuna jarumta da bajinta ta Imam Ali alayhi salam a wannan yaƙi. A Sheikhul Mufid a nan ya kawo ƙarshen ƙissa ta yaƙin Uhud a cikin waɗannan fasulla da ya ƙulla da a cikin bayanin falala da manƙaba da daraja ta Imam Ali alaihi salam. Sai kuma ya tsallaka yaƙi na gaba. Duk wannan yana jero yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam ya bayar da gudunmawa a cikin wannan addini na musulunci. Bayan yaƙin Uhud sai ya ƙulla fasali inda yake cewa faslun, wannan shi ma fasali ne, shi kuma fasali ne da zai yi yaƙi akan yaƙin da ake cewa ya ghazwatu Banin Nazir. Shi ma wani yaƙi ne na Banin Nazir da aka yi shi. Shi kuma an ce an yi shi a shekara ta 3 ko shekara ta 4 daga hijira aka yi wannan yaƙin Banin Nazir, ko aka a lokacin da ainihin wannan Banin Nazir wasu ƙabila ce daga cikin ƙabilun Yahudawa da suke zaune a nan kusa da Madina. Lokacin akwai alkawari da sulhu tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka warware wannan alkawari, suka ci amana, suka yaudara a cikin alkawarin da yake tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi musu ƙawanya. A wannan shekara manzo Allah ya musu ƙawanya na tsawon da musulmi suka yi ƙawanya na tsawon kwanaki 23, wanda da ƙarshe aka mallaki wannan garin nasu, suka fice wato daga garin. Wasu sun ce sun tafi Sham, wasu kuma suka Siriya kenan, wasu kuma suka koma Khaibar, wanda ita ma Khaibar din mun yi bayanin an buɗe ta a shekara ta 7. Kuma shi ma Imam Ali alayhi salam shine jarumin wannan yaƙi da kwamanda. Yake cewa walamma tawajjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila Bani Nadir, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fuskanci wato wannan kabila ta Banu Nadir, mun ce Yahudawa ne. Amala ala hisarihim, sai manzo Allah ya yi musu ƙawanya, wato ya fara aikin yi musu ƙawanya, ya kewaye su. Fadaraba qubbatahu fi aqsa Bani Hantamata min al-Batha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daraba qubbatahu, wato ainihin aka kafa masa tantinsa, ko duriba qubbatu, sai aka kafa tantin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qubba shine irin ɗan ƙaramin tantin nan da ake yi, wato ainihin khaima ya ƙararrama da ake yin ta da kamar za a yi ta da ɗan tozo haka, ya ƙararrama da ake a wajen yaƙi ake kwamanda ko jagora. Fi aqsa Bani Hantamata min al-Badha, wato a cikin wato can ƙarshe na wato Banu Handama, wato wani guri ne al-Badha, Na Banu Handama gurin, wato an ce batha guri wanda yake mai yalwa, irin gurin nan da ruwa yake zuwa ya zaizaye shi, sai rairayi da ƙasa su zo su taru a gurin, to shi ake cewa batha. Wato fili ne wanda yake manzo Allah ana aka kafa mai tantinsa. Falamma jannan lailu, yayin da dare yayi, manzo Allah yana zaune a wannan wuri, ramahu rajulun min Bani Nadir, sai wani mutumi daga cikin Banu Nadir, su waɗannan ainihin da aka zo yaƙarsu aka kewaye su, sai zamanto ya zo ya jefo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bisahamin fa asaba al-qubba, sai zo ya ainihin kawo hari, wato ta yadda ya kasance ya harbi ƙubbar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ciki, wannan dan tantin, amma bai samu annabi ba, sai ya sami ita wannan tantin, ya samu wannan tantin. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi umarni an tuhawila qubbatuhu ko an tuhawwala qubbatuhu ila safhi, wato a juya wato qubbar shi ta ɗauke ta daga inda take, inda yake zaune, a maida ta ila safhi, zuwa wato kamar ƙasan dutse, gangare haka ƙasan dutse. Wa ahada bihi almuhajiruna wal ansar, da hanan sai kuma muhajirai da ansaru suka zo suka kekkewa manzo Allah, da suka ga wani yayi ƙoƙarin wato kamar ya ikhtiyali, ya kawo manzo Allah hari ya kashe shi, bai samu nasara ba. To sai sabon almuhajiruna da ansar, mutanen garin Makka da suka hijira da kuma Madina, suka zo suka kewaye annabi. Falamma ikhtalata dhulamu, yayin da dare yayi, faqadu amiral mu'minin alaihi Ali ibn Abi Talib alaihi salam, sai suka rasa Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala nas, da aka nemi Imam Ali alaihi salam aka rasa shi, sai mutane suka ce: "Ya Rasulullah, la nara Aliyan, ya Ali, ya manzo Allah, ba mu ga Ali ba, ya annabi Allah, ba mu ga Ali ba." Faqala alaihi wa alihi salam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce da su: "Arahu fi ba'dhi ma yasluhu sha'anakum, ina ganin shi, wato ina tunanin ya tafi, wato ya tafi ya je ya yi wani abu da zai gyara al'amarinku, wato ku yayi dan ku ya tafi ya gyara wani abu al'amarinku." Falam yalbath an jaa bi ra'sil Yahudi alladhi rama an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba a daɗe ba, ko Imam Ali alayhi salam yalbath, lam yalbath, bai daɗe ba, sai gashi ya zo, an ja'a bi ra'sil Yahudi, sai ga Imam Ali alayhi salam ya zo da kan wannan ba Yahudan alladhi rama nabiyya, wanda ya kama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hari. Wa kana yuqalu lahu Azuran, ana kiran shi Azur. Fadarahu baina yaday nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai zo ya kawo kansa ya ajiye gaban manzo Allah, ya sake shi a gaban annabi, ya ce: "Ya Rasulullahi, ga kansa." Faqala lahu nabi sallallahu alaihi wa alihi: "Kaifa sana'at?" Sai Imam manzo Allah ya ce da Imam Ali alaihi salam: Ya akai ka aika me ka ya akai kai ka kama shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, sai Imam Ali alaihi salam ya ce: "Inni ra'aitu hadha al-khabitha", wato na ga wannan mutumin banzan, jari'an shuja'an, wato na ga mutum ne wanda yake jarimi kuma wato ainihin zakaran gwaji ne. Fakamintu lahu, sai na yi masa tarko. Wa qult, sai na ce: "Ma ajra'ahu an yakhruja idha ikhtalata adh-dhulam yatlubu minna ghira?" Wato wannan me kai shi wato ainihin wato ya kasance mutum mai tsananin wato jur'a da ƙwarin gwiwa har ya zo lokacin da muke zaune ya kawo mana hari, a lokacin da ya ɗulubu minna ghira, a lokacin yana neman wato mun rafkana ya kawo mana hari. Fa aqbala sallatan sayfahu musallitan sayfahu, sai Imam Ali alayhi salam ce lokacin da nake laɓa ina kallon sa, sai fa aqbala musallitan sayfa, sai na gan shi ya zo ya tau ya fuskanto a takobinsa a zare, ya zara takobinsa daga cikin gidanta. Fi tis'ati nafarin min ashabihi yahud, a tare da shi akwai mutum tara daga abokansa Yahudawa. Fashadattu alai, wato yana so ya ƙara zuwa ya kawo hari. Sai Imam Ali alayhi salam ya ce take na far masa, na sare shi. Faqataltu, sai na kashe shi. Wa afalat ashabuhu wa lam yabrahu qariban, Sai Imam Ali alayhi salam ce amma abokan nasa su sun tsere, sun gudu, walam yabrahu qariban, amma ba su yi wani nisa ba. Fab'ath ma'i nafaran, ya Rasulullahi, ka haɗa da wasu mutane, fa inni arju an azfura bihim, ina fatan ya zamanto cewa in yi nasara cafke su, in yi nasara a kansu, in musu. To haka aka sai manzo Allah ya haɗa Imam Ali alayhi salam da wasu mutane, ya ce a bi su. Fa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma'ahu asharata fihim Abu Dijanata Sammak ibn Kharshata wa Sahal ibn Hanif. Sai manzo Allah ya tura Imam Ali alayhi salam da wasu mutum 10, fihim Abu Dujana, a cikinsu akwai Abu Dujana, Sammak bin Kharasha da Salu bin Hanif. Fa adrakuhum, sai suka cin musu, qabla an yalju al-hisn, qabla an yalju al-hisna faqataluhum, kafin ya zamanto sun koma wato ainihin inda suke, wato ainihin hisin nasu, wato shingensu da suke ciki, sai suka kashe su gabaki ɗaya. Wa ja'u bi ru'usihim ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zamanto cewa suka zo da kawukansu zuwa ga annabi, suka ci bayan sun kashe su. Fa'amara an tutraha fi ba'di abari bani Hadmata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarni an tutraha, da a jefa wannan kawukan gabaki ɗayan su, fi ba'di abari bani Hadmata, a sashin wasu rijiyoyin wato Bani Hadmata. Aka samu wata rijiya ta kabilar Bani Hadmata inda manzo Allah ya sa aka kafa mai wannan tantin nashi. To suna da wata rijiya wannan kabila, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sa aka jefa kawunan wannan Yahudawan da aka kashe a ciki. Wa kana dhalika sababu fath husuni Bani Nadir. To wannan jarumta da Imam Ali alaihi salam yayi, ita ma ta kasance sababi, wato dalilin da aka ya jawo aka kashe, wato ainihin aka buɗe wannan shinge na Banu Nadir, wannan dan unguwa ko garin da suke wato a zaune. To sababin wannan jarumta ta Imam Ali alaihi salam ne yasa aka buɗe wannan guri. Wa fi tilkan laila, a cikin wannan dare ne dai, a cananka wannan dare, qutila Ka'ab ibn al-Ashraf, aka kashe wannan kafiri Ka'ab ibn al-Ashraf. Ya kasance wani mawaƙi ne wanda yake amfani da waƙoƙinsa wajen yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama waƙoƙi na hija, wato zambo. Yana yi wa manzo Allah zambo, yana kuma tunzura mutane akan su yi wa manzo Allah tawaye da sauransu da abubuwa kamar haka. Kuma bayan akwai sulhu, akwai wafa'a, ittifaqi, akwai yarjejeniya, amma ya taka wannan yarjejeniya, yana kunna fitina a cikin mutane, kuma yana yin waƙoƙin zamba, yana suka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a wannan lokaci shi ma aka kashe shi a wannan dare. Wasqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amwala Bani Nadir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ƙarshe ya karɓi dukkan wasu dukiyoyi na Banu Nadir, wannan kabila ta Yahudawa da suka saba alƙawari, suka yaudara, da ƙarshe suka miƙa wuya. Ya zamanto cewa ba tare da wata wata ba suka miƙa wuya bayan waɗannan kwanaki. Fakanat awwalu safiyatin qassamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bainal muhajirin al-awwalin. Wannan dukiyoyin da manzo Allah ya karɓa sun kasance ita ce kadara ta farko. In an ce safiya, wato shine abubuwa kamar gonaki da filaye da gidaje da duk wasu dukiyoyi da wasu mutane suka tafi suka bari ko suka mutu babu magajinsu. To wannan miƙa wuyan da suka duk sun fita ga baki ɗayan, suka cokam suka fita daga garin, wato suka bar garin, wasu suka tafi Sham, wasu kuma suka tafi ga Khaibar, suka zauna da Yahudawa ƴan uwansu na Khaibar, wasu kuma suka tafi Syria. To dan abin da suka fita ya zama mallaka ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma tare da ainihin adalci na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai zama wannan safiya, wannan kadarori da manzo Allah ya karɓa, sai zaman to ya ita ce abubuwa na farko na manzo Allah ya fara raba tsakanin almuhajirin, wato wanda suka yi jira daga Makka suka biyo manzo Allah, al-awwaliyin na farko. Manzo Allah duk sai ya raba musu wannan abubuwan da ya karɓa na daga dukiyoyi da sauransu. Wa amara Aliyan, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko amara Aliyan, ya sanya Imam Ali alaihi salam ya jagoranci wannan, ya zamanto cewa amara ya umarci Imam Ali alaihi salam ya jagoranci haka wannan Wato rabawar da sauransu da za a yi. Fa haza mali Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama minha, sai Imam Ali alaihi salam ya karɓa ya tattare duk wato kasan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko da abin da yake manzo Allah, Imam Ali alaihi salam ya tattara ya karɓa. Faja'alahu sadaqatan, sai zaman to Imam Ali alaihi salam ya sanya wannan kaso na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zama a matsayin sadaka ne. Fa kana fi yadihi ayyami hayatihi, sai zaman to cewa fi yadihi yana wannan abu kadarorin da dukiyoyin da sauransu, fi yadihi suna hannun Imam Ali alaihi salam ayyama hayati, a tsawon kwanakin rayuwarsa. Thumma fi yadi amirul mu'minin alaihi salam, wato suna hannun manzo Allah, manzo Allah yana riƙe da wannan abubuwan da aka sanya sadaka yana kula da su. Thumma fi yadi amirul mu'minin, sannan bayan manzo Allah Imam Ali alaihi salam ya zamanto cewa shine yake kula da wannan sadakokin. Wa huwa fi wuldi Fatima hatta al-yawm. A Shaykhul Mufid yake cewa kuma har yau da muke magana yana cikin zuri'an na Fatima salamullahi alaiha. Wannan abubuwan duk suna cikin wannan sadaka, tana hannun wato ainihin zuri'an na Fatima har yau da muke magana, inji a Shaykhul Mufid, tun wancan lokacin a ƙarni na biyar za a ce kenan, ƙarni na huɗu zuwa ƙarni na biyar. Wa fi ma kana min amirul mu'minin alaihi salam fi hadha al-ghazat, fi hadhihi al-ghazat. A Shaykhul Mufid yake cewa to abin daga cikin abin da ya kasance da Imam Ali alaihi salam yayi na bajinta da jarumta da taimakon addinin musulunci da taimakon manzo Allah da bashi kariya fi hadhihi al-ghazat, a wannan yaƙi da aka yi, wa qatlihi al-yahudi, da kuma yadda Imam Ali alaihi salam ya kashe wannan lalataccen ba Yahude da ya zo zai kashe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa maji'ihi ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ru'usi tis'ati nafar, da kuma yadda Imam Ali alaihi salam ya zo da kawukan Yahudawan nan guda tara da aka kashe gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ajiye su. Wannan bajinta ta sa sha'irin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Hassanu bin Thabit radiyallahu anhu yake faɗa cikin waƙe, kamar yadda ya saba yaban Imam Ali alaihi salam, kuma dama mawaƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da yake jinjina da yabo ga Imam Ali alaihi salam cikin wannan bajinta da yake cewa a cikin waƙe: lillahi ayyuka rihatin ablaitaha bi bani quraiza wan nufus taqallu arda ra'isahum wa aba bi tis'atin dawran yashulluhum wa dawran yadfa'u. Wato lillahi ayyuka rihatin ablaitaha, wato yana jinjina madalla mamaki irin wandan gumurzu da yadda ainihin ka kai makura wajen tsananta yayin yaƙar waɗannan kafirai lokacin da ka yi bayyana jarumtarka ya Ali bi bani Quraizata, lokacin da ka yaƙi wato ainihin Banu Quraizata, wannan ƙabila ta ainihin Yahudawa sananniya ce, Banu Nadir da Banu Quraizata duk waɗannan sanannu ne. Wan nufus taqallu, a lokacin da wato ainihin kawo mutane wato suke ɗage a wannan lokacin, suna duba suna kallo. Arda ra'isahumu, shi kuma a lokacin Imam Ali alayhi salam wannan lokacin suna kallo, arda ra'isahumu, wato Imam Ali alayhi salam ya kashe ya halakar da jagoransu shugabansu, wa aba bi tis'atin, bayan ma ya kashe wannan bayahude da ake kiransa Azur, wanda yake ɗan ta'adda da ya so ya kashe manzo Allah, to aba bi tis'atin, bayan kashe shi ma Imam Ali alayhi salam sai ya ƙara dawa da wasu mutum tara daga cikin Yahuda, su ma an kashe su. Ɗauran a wani yayi lokacin da kake ka kasance a yayin da kake yaƙar su kake kashe su, ɗauran a lokacin nan saboda jarumtarka a fagen daga ya Ali, ya kasance Imam Ali alayhi salam ya shilluhumu, wato yana kora su, wani sa'in ya kai kora ya kora su ya tarwatsa su, wa ɗauran yadfa'u, a wani lokacin kuma sai zama shine mai ba da kariya, wato ya ba da kariya ya yi difa'i shine ba da kariya, sannan kuma wani lokacin ya kora, wato ya kora sannan ya kare, ya kora ya kare. Haka Imam Ali alayhi salam ya kasance a wannan yaƙi, in ji Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu. Shi ma da wannan a Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi ya kawo ƙarshen ƙissa Ta yaƙin Banu Nadir da kuma bajinta da jarumta ta Imam Ali alayhi salam da falalarsa a wannan yaƙi. Da kunan kuma ya ƙara ƙulla fasali da zai yi bayanin yaƙin Ahzab, wannan yaƙi da aka yi shi, shi ma yaƙi ne wanda yake sananne, kuma har sura ce guda tun a cikin Alƙur'ani, Suratul Ahzab, wanda a zama na gaba insha Allah za mu shiga kissoshi da labarai da bayanin shi ma wannan yaƙi da bajinta da jarumta Imam Ali alayhi salam a yaƙin Ahzab. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.